Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma yau fa wannan Larabar Laraba ce. Dama Annabi ya ce ma min amalin yubda'u bihi yawmal arba'i illa wa qad tamma. To abin da yasa na fara da haka, yau fa aikin tare da oga muke, wato mai gida Ali Ramos. Saboda haka sai ku biyo mu sannu a hankali. Na san dai yau insha Allah za a ga bambancin aiki. Sarki, mune maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, sannu mu.
To masu kallo, ita dai wannan huska ba baƙuwa bace, ko in ce wannan ɗaki ba baƙo bane na sarkin tauri na wannan gari namu na Mani. Kamar da nake faɗi maku cewa dama ni babana asalin haihuwar Mani ne, kuma ana cewa Mani garin ɗan sarki. An ce wai kai baya gagara a gaban ku. An ce sarki cikin kirarin shi ya ce wai kowa dirɓike baya, kowa dirɓike bai so za su yi maganin shi ko yanzu. To ku biyo mu sannan a hankali dan jin yadda tattaunawar mu za ta kasance tare da sarkin tauri. Sarki, bayan ainihin hira da ta gabata, ka samu masoya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kuma mutane sun yaba da abubuwan da kai.
Masha
Musamman akwai wani amini na, masoyi na, wanda yake ƙasar Saudiya. Yanzu haka in ban kuskure ba, kila kahin mu rabu insha Allah za ku gaisa da shi.
To Allah shi da iko.
Kuma sarki ya yi fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Ba komai ya bashi mamaki ba, shi tun da yake bai taɓa ganin an bada magani take yanke an gwada ba.
Iko sai Allah.
Sannan akwai wani babban masoyi na, shi ma yayana ne kuma amini na ne, shi kuma a ƙasar Germany yake zanne. Sarki, ka tafi gaba ɗaya cikin duniyar nan ka zagaye ta, kana ma ne amma ka zagaye duniya.
Ba abu ne na Allah.
Eh, akwai kuma uwa uba wanda ku gaisa da shi yanzu, shi kuma mazaunin Kwatano ne.
Iko sai Allah.
To haka dai abubuwan suke ta tafiya sarki, mutane sun yaba ƙwarai da wannan hira da aka yi. Sarki, tunda an sani cewa ita wannan shiri yana tattaunawa ne kan abin da ya shafi tauri. Sarki, ya wannan tauri ana nan akan shi ko ana ganin an sa lokacin da za a haƙura da wannan tauri a bashi?
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Komai yana da lokaci.
Haka.
Amma mu yanzu muka fara.
Na'am.
Dan duka yaushe nake. Yanzu ma muka fara.
Sarki, duk da nake ganin ka fara hurhura, amma kana ganin har yanzu ba aka sa kawa cikin sabgai.
Cikin hukuncin Ubangiji haka nake ta tunani.
Na'am.
Kuma yana ta fata Allah ya ƙara tsare mu. Harko dai kamun in fara cewa komi.
Na'am.
Wa'annan masoya nawa, wa'anda ke gani na ko kuma wa'anda suka gani da wanda ya ji labari na.
Na'am.
To ina ma kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Watan mu mutanen tauri, ko in ce mutanen da ke da ire-iren wa'annan al'adu, wani abu ne na kamar baiwa wanda wani lokaci ba za a hidda ka ba a san wane ne kai.
Na'am. Na'am.
Kana cikin lungu, sai ire-ire ta wurin wannan kafafen yaɗa labaran.
kafafen yaɗa zumunta.
Kuma yau ni na gode ma Allah ta wannan hanyar, farko dai ta hanyar ubana, shugabana, jagorana, mai girma Durbin Katsina, Alhaji Umar Babani Isa Mani, shine wanda ya mani wannan naɗi na sarkin tauri, wanda gadon taurin nan ne a wajen kakan kakan kakana.
Na'am. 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 Kayya, abin ɗorin ɗori kenan.
Abin ɗorin ɗori ne.
Na'am.
To ya ga cewar yau ya dace ya maida shi ta gidanmu, kuma dama ba barin gidanmu ta yi ba.
Na'am.
Ainihin wanda ke yin ta, Allah ya kawo mashi lalura ta makamta.
La hawla wala quwwata illa billah.
To aka ga ya za a yi, ya za a yi, sai na ce to ni ai ina buƙatar abin gidanmu, ni bana barin gidanmu ya faɗi.
Na'am. Haka. Baka rena gado.
Ba na raina shi.
Na'am.
Dan saboda ni yanzu haka a zaman yanzu haka malamin makaranta ne.
Na'am. Makarantar boko.
Ina malamin makarantar boko.
Na'am.
Amma ni. To amma duk da haka bata hana ni in shiga ba cikin wannan gado namu, in yi kaka gida, in ga sai na ga abin da ya ture ma buzu ne.
Na'am. Wato duk da wa'in baiwar da duk da wa'in aikin gwamnati da ake yi, amma bai baka damar cewa ka kyamaci wannan gado da kai ba.
Gaskiya ne, la shakka.
To sarki, ya abin yake ɓangaren ƴaƴa? Kana ganin kana so ƴaƴanka su gaji wannan gado, ko dai gadon daga gari, tunda ka ce tun kaka da kaka da kaka da kaka?
Ƙwarai da gaske.
Kana ganin abin ya datse daga wurinka, ko kana ganin ya kamata a dora daga
Yanzu haka cikin ƴaƴana
Na'am.
ina da ɗan da ya kai daraja 22 a duniya.
Kai, babban magana. Na'am.
Amma ba ni buƙata a ce ɗaya ya race daga cikinsu wanda bai cikin wannan hidima ta gidanmu.
La haula wala quwwata.
Saboda ai Hausa sun ce kyan ɗa ya Gaji gidansu.
ya gaji uban shi. Gaskiya.
Ni ma gidanmu na gada, kuma ina son a gaje ni.
Kenan ina fahimce ka da ita wannan sabga baka kyamata kwata-kwata kamar yadda wasu daga cikin al'umma suke kyamata.
Ayo, kyamata me ya dame ta? Ba ta da wani abu. Dan dai akwai wani abun da ake zowa ana yi mamu abubuwa wa'anda ba mu jin daɗin shi a ciki.
To amma sarki, ana ganin cewa
Akwai yanzu haka yau ina baka labarin ban yi sati guda ba a cikin garinmu nan. Irin 'yan yare-yaren nan masu su suna sha'awa abin, amma sun kasa tashi su tai su je su nema. Aka yi wasa da wani ƙaho. Yanzu haka ƙahon yana yan ciki. Wani ya tsira ma wani shi. Ce to mu a nan ma ne mu ba mu hata irin wannan abu. Kuma mu dama ubanmu, hakiminmu, jagoranmu bai yarda ba da wannan. Kullum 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 in yau muka ce mai za mu je mu yi wasa, zai ce to a kiyaye abu a hankali. Kai ka ji abin da na gaya maka sarki? In ce na ji, kuma ranka ya yara na sai sun ji duk abin da ka gaya mani. Kuma in zo kuma in sanar da su, kuma mun sha mu yi mu ta yi mana tun da aka naɗa ni. Allah bai taɓa kawo wata tangarɗa ba ko makamancin wannan. Dangane da yara na, ana wasa, mu yi wasan mu lafiya, mu tashi lafiya.
Ana yin wasa successful.
To kaji a nan wurin.
Na'am, sarki, ana ganin cewa in aka yi maganar ɗan tauri, mutane sukan yi ma ɗan tauri mummunar fahimta. Wasu su ce 'yan tauri su ne 'yan sara suka, su ne 'yan ƙwacen waya, su ne 'yan buge mutum su anshi mashin, saboda suna ganin sun buwaya, suna da magani. Me za ka ce game da irin wannan maganar da al'umma ke yi?
Ba 'yan tauri ba ne.
To ya sunan su?
'Yan tauri ba ne. Ai wannan 'yan daba kenan.
La haula a Da bambanci tsakanin ɗan daba da ɗan tauri?
'Yan daba kenan. Tsakanin ɗan daba da ɗan tauri akwai bambanci.
Mene ne bambancin?
Bambancin shi ɗan daba ƙwaya zai sha ya taya tunkari al'umma, wanda shi kanshi da ya riƙe makamin, idan ka tunkari shi, wallahi sai ya ci shi.
La haula wala wato ka hanyar saro ne aka sare shi zai faɗi.
Kaga shi kenan. Wallahi zai je ƙasa.
La haula wala
Shine ɗan daba wannan. Su ne ke ƙoƙarin yin wannan ƙwacen. Dan saboda za ka ga mu duk wanda zaka ji an ce ma ɗan tauri ne, to yana baƙin ciki, yana jin kishin wannan abin, yana jin ciwon shi. Baya ƙamnar ya ji masu yin wannan huɗu ɗin irin wannan a ce an sa ai kaga ko ga sallah karama wannan wata wuce, wanda abubuwan dai ba mu ji daɗin su, wanda ana ta ƙalubale ga 'yan tauri, sai dai a ce 'yan tauri, wanda ba lahin 'yan tauri ba ne ba. 'Yan taurin nan an san ko su ake 'yan tauri.
To ina ka sanya laihin kai a naka tunanin?
Ni inda na Ni nawa tunanin inda laifi yake yana nan wurin 'yan daban nan, kuma 'yan daban nan an san su. Idan gwamnati ta ce yau tana so a cikin jihar nan, akwai irin su Gwagwa, su mai Guzame, su ɗan Enugu, duk wa'annan manya ne wa'anda suka san ciwon kansu. Akwai wani ma guda, sunan shi nake manciya.
Durgu.
Durgu.
Sama'ila Durgu.
Sama'ila Durgu. Duk wa'annan shine mai unguwa ko? To yanzu wannan mutumin ai kaga unguwa, in yau za ka ga ɓarawo ya gita unguwa, sai yana bakin ƙoƙarin shi.
An ce shekara, ya ce man shekara 7 kenan ba a sata unguwa.
Masha Allah.
To amma sarki, kana ganin abin da yake bai rashin hankali ba, idan aka kama ɓarawo kotun ta barasa ta an karya shi.
To ai daidai.
Ya ce ɓarawo bai jin nasiha, wai shi ɓarawo in ka gaya mai Allah, ka gaya mai annabi, to shi kamar ka ƙartin zara shi ne.
Sakare zai ɗauke ka idan ya gama kai kayi imani da Allah ka nuna mai haka, to shi bai imanin da Allah ba.
Wani abu da ya ban mamaki da hangen nesan shi, akwai lokacin da muka taɓa zuwa ta unguwa kusa da unguwar shi ba, amma bata shiga inda yake mulki ba, amma kusa da unguwar shi ne. So sai muka ga wani bawan Allah ya zo a napep, sai yake nema kamar ya rafin wasu yara haka. So abokan mu suka taso haka za su buge shi, sai na ba da haƙuri, nake cewa da Allah ku ƙyale shi, tunda na ga babban mutum ne. Ne mai nasiha, na ce mai da Allah kada ya ƙara zuwa wurin nan.
Gaskiya ne.
To lokacin da ma gidan Durgun za mu je. Da muka je sai nake bashi labari, nake cewa mai unguwa, kaji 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 abin da har ya ce ma hawa Bahaushe, ya ce wallahi sai ya dawo. Ya ce wallahi tallahi sai da ya rantsuwa, ya ce wallahi sai ya dawo.
Gaskiya ne.
Na ce mai dalilin kai? Ce to ka bari kana nan zaka ce ya dawo. Ya ce ai shi mai laifi bai buƙatar nasiha.
Ƙwarai ka.
Wallahi wallahi sarki, ba a yi sati ba aka bugo min aka ce mutumin da ina buga mai waya, ya ce to Allah yanka ne, da ka bari an hukunta shi wannan lokacin ba zai dawo ba.
Kaji.
Kenan kana ganin wannan matakin da yake ɗauka yayi daidai tunda unguwar shiga shi ta zanna lafiya?
To in za a samu ire-iren shi, kaga ai za a samu sauƙi. Saboda yanzu kamar nan ni nan garin Mani, duk inda wani takadari yake bakin gwalgwado ai na san shi. In an ce yau dan tauri, na san wane ne dan tauri, na san wane ne wanda ba dan tauri.
Ba ta gari.
Na san ba ta gari. Na san su. Da gwamnati ta ce ba ta son su, kuma an yi go an hada da irin wa'annan mutanen wa'anda su ne manya, to wallahi tallahi za mu samu sassauci.
Kana ganin wannan kwace-kwacen wayar da ake da wannan yawan kada mutane an shi masu mashina duk zai ragu?
Zai ragu insha Allah.
To amma sarki, ana ganin wani lokaci yaran Ana cewa akwai wata adda da suke ce ma Switzerland, sukan wasa ta su kai ta ga gidan da kuma wani lokaci akwai wani tsinke da suke ana ce mai dan bida. Sarki, kana ganin duk shirye kuke da ya kawo annan yaran duk da wannan makaman ga hannunsu, ko abin yake?
To ai abin da zan gaya ma Jamilu, shi ido ba mudu ba ne ba, ya san kima.
Wannan gaskiya ne.
Duk mutumin da aka ce maka ɗan tauri har ya hito cikin al'umma, aka ce yau ga jagoranci an bashi na al'umma, al'umman nan ba duka ba.
Ba duka ba.
Datsa aka yi aka bashi, aka ce mai na kaza ne. To ai kai ka san wannan wane ne.
Haka.
Duk wannan Yawwa, duk wannan abubuwan da kake gani, wata wuka, wata citaka, wani gariyo, wani mini ne.
An ce ba a wani bakin banza.
To ni ban ce ma ba zai iya kama wani ba, saboda shi ita kaddara musulmi take ci.
Musulmi Take ci, wannan gaskiya.
Yawwa, kakka ce kana da magani ka ce kaddara ba za ta iya cinka ba. Wallahi sai ta ci ka wata rana. Amma dai mu mun san cewar duka ire-iren wa'annan abubuwan ƙarhe, to ya ci rabon shi tun muna jarirai. Ba mu san abin da Allah zai
Tun wurin yadda hakin waya da wurin kaciya duk an yi an gama.
An wuce wurin in Allah ya so ya yarda. Haka dai muke tunani kuma haka muke fata kullum.
Na'am. Sarki, to yan sarki, tun daga wa'annan mutane ka lissafo, a matsayinka na wanda ka gwagwarmaya, ka ga jiya ka ga yau, kuma gashi ana ta damawa da kai a cikin wannan fage, in aka ce ka ba da shawara akan masu irin wannan harkoki na ƙwace shawara zaka ba su?
Ni shawarar da zan ba da, ko kwana lahiya shi ya so. Saboda ita gwamnati ba ka da ɗan adam ɗin da zai ce ya gagare ta.
Babu shi.
Ko ba haka ba?
Haka.
Idan gwamnati ta so ta yi maganin wa'annan mutanen, har yanzu ina ƙara haɗa, sai ta haɗa da su wa'annan wa'anda suka san mutanen nan.
Wato shege shi ya san makwantar shege.
La shakka, haka wannan magana take. To da an bi wannan, to in Allah ya yarda zaka ga abubuwan an yi su yanda ake so a cimma guri.
Ni abin da yake bani mamaki, dukan ku ina ganin kuna shan alwashi, kuna ganin kamar har yanzu da sauran rawar ganin da za ku iya takawa, saboda mun yi hira da Nura Mai Guza mai nake ce mai, to kana ganin yaran nan yadda suka kawo hada na zamani, kana ganin ba za su iya cin ƙarfin ko wai aka haɗa, wai ya ce fankan fankan ba ta kilishi. Kai ma wurin kaka abin yake?
Ba shi ba ne kilishi, tsomi. A tsoma din shine kilishi.
Wato sai a jika da wannan ayar da kuli sannan ake gane cewa kilishin ne.
To kuma ai Hausawa ya suka ce, yaro baya kai gayya sai da manya.
Sai in tare da manya zaya.
To ni iyaka abin da zan iya gani ko kuma abin da shawarar da zan iya ba da, kawai abu ne wannan, in Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, ita ma kanta gwamnati ta yarda tana son ta kawo ƙarshen To ta ba da dama, ta san yadda za ta yi, ta san yadda wa'anda za ta kira, ta ba su dama su bi a yi, insha Allah wannan abu.
To ta ba da dama a ga ikon
Ai su ma yaran ba gagarar mutane suka yi ba.
Ba Gagara suka yi ba, gaskiya.
Saboda in zaka kira mutum ka bashi shawara yau, ka bashi gobe, in Allah da wata rana in ka bashi uku, ƙarshe na ya ɗauka biyu ya da ɗaya. Wannan biyun tana iya mai amfani, wadda daga nan ma zai ganin cewa to ai wannan abin da nake nima bai zama lallai abin da ya kamata in yi ba mahitata ba.
Abin da ya kamata Sarki, mai ta'alimi yana cewa likulli ila shawil ila harakatu, amma walakin azizi fir rijali sabatu. Wai a fagen ɗaukaka kowa na so a ce shi wane ne, amma abin da ke ma maza wahala tabbata. Wace irin gwagwarmaya kai kafin a baka sarautar tauri? Akwai wata jarumta da kai wadda ta burge da ya ga kai wannan ya kamata a abun nan na gidansu da ya kai, bar dai a ɗauko shi a sashi gaba a ga irin rawar ganin da zai taka.
Eh, gaskiya ne.
Na misali.
Misali na farko wanda dai hakimi ya fara ganin wasana, ba wanda aka kai mashi labari ba, a FCE ne.
Na'am, ta Katsina.
Ta Katsina. Lokacin ne da muka je ana irin Hausa Day ɗin nan. Aka zo nan ma ne aka gayyace mu, muka je. Da muka je muka yi wasanni, muka yi wasanni, muka yi wasanni bakin gwalgwado, wanda nan ne na kamo wani yaro, na sa mai wuƙa na yankai.
Inna lillahi.
Dan A.
Ka ba shi magani? Ko take ya sha shi?
Ai magani na wuri na.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai magani na wuri na. Ko yanzu nan kai haka na ce ma yau, ne kama hannunka haka na ce haka. Cikin hukun in dai ina cikin abin, to komai na iya faruwa.
An wuce wurin. La hawla
Da izinin Allah, Allah zai bani iko, ba za ka ga abu wani abu zai faru ba. Yawwa. Muka yi wannan, aka yi ta ihu, aka yi ta ihu cikin makarantar nan, daga nan ma dai aka tashi. Na farko kenan. Sannan kuma muna yin wani taro nan da ake yi duk shekara. Shi ma aka zo aka tattara manyan mani baki ɗaya, aka zo aka kawo kiɗin tauri, na shiga da wuƙata in sara ta nan, in sara ta nan, duk wanda kowa wanda ke wurin, duk wanda ke wurin, manyan duka baki ɗaya.
Ka ba kowa ta yanke.
Kowa ya miƙe, kowa ya miƙe tsaye kai. Kahin ka ce mi kenan, Wallahi kowa sai cimin shi ya tashi.
Inna lillahi wa inna
Aka zo aka abin nan, aka ce to a hita. To sai kuma irin zuwa 'yan dazuzzuka haka can dai, wannan kuma ai abu ne na ƙuriciya da sauransu.
Ya alaƙar Sarkin Tauri take da yaran shi waɗanda suke ƙarƙashin shi? Akwai biyayya 100% ko ya kake gani?
Ƙwarai, na gode ma Allah, kuma kai ma ba sai na baka labari ba. Kamun ka zo nan garin, wani lokaci kakan kira yarana. Yanzu haka da zaka zo nan, bakin yarana na ji kam, kuma na ji bakin yarana zaka zo. To idan ba wata kyakkyawar alaƙa tsakanina da su, kaga babu dalilin in ma ka ce zaka zo, ƙarshe suna iya cewa ka zo.
Eh, gaskiya ne.
In ka zo kuma sai a ce ma ina gidan ma, sai a ce ma ba ni gida.
Haka.
To sai ta kai ga cewar ka zo, gashi sun zo sun biyo ka, sun zo suna sauraron mu, suna ganin me muke ciki.
Haka.
Eh.
Sarki, a ɓangaren masarauta ta Mani, tunda an sani cewa ita masarauta ta wannan gari namu tana iya bakin ƙoƙarinta ganin an falfaɗo da wannan al'adai. Kuma akwai wani tafki da ake ta bada labari, shahararren tafki na Mani. Yanzu a matsayinka na Ban san sunan shi ba.
Baka san sunan shi ba? 'Yan kunu ake ce mai, 'yan kunu.
'Yan kunu.
'Yan kunu.
A matsayinka na naɗaɗɗen sarkin Tauri yanzu, kana ganin za ku maido da al'adar wannan 'yan kunun ko kun haƙura kun yahe ta?
Yo, ai ba mu yahe ta. Saboda ai Hausawa sun ce tishiya Maharin dawa.
Maharin dawa. Haka.
Ita wannan, shi wannan tafki ya samu tarihi ne. Yanzu nan da Allah ya sanya yau kana nan, za mu zo kasuwa, za ka ga cewar inda muke zama, wannan ya taho da kullun maganin shi, wannan ya taho da kullun maganin shi, wannan ya taho da kullun maganin shi, mai sayan wara a ci, mai sayan kosai a ci, mai jikawa a sha, mai jika, haka muke mu.
Kayya.
Mu taimakon na muke yi da yaro da ƙarami da babba, saboda ai abin da muke mawa, duk lokacin da zaka tai, misali ka yi ta wasa, sai a ce an samu matsala, yaron ka yayi rauni, abin da za a waya duk kusan haka kuke.
Duk, eh, haka.
To shi sanya muke cusa mu junanmu, kai ci nawa, ni ma in ci naka, ni ma in
Sirrin wannan ya shigi wannan, sirrin wannan ya shigi, an zama cibiya ɗaya kenan.
Haka muke. Ai kila kaga abin na ɗora ka cikin Wani group namu.
group. Na gani, eh.
Eh.
Na gani.
Wanda kwanan nan muka kirkire shi. Kuma kai kanka da muka jefa ka ciki, in Allah ya da abin zai amfane ka.
Na gani. To Allah shi amince. Sarki, abu na kusan ƙarshe ƙarshe saboda lokaci, an sani cewa duk da dai mun riske ka yanzu, amma ka san an ce wai ba a rasa nono riga. Abin da ya ba mutane mamaki, akwai wani yaya na Kabir, shi ma ɗan nan Mani ne. Ya ce shi abin da ya bashi mamaki, wai an ba da magani take yanke kuma aka gwada. Sarki, duk da dai mun riske ka, kusan in ce kamar ba mu gaya ma za mu zo tun saura kwana 2 ba. Akwai abin da za a iya yi mamu yanzu take yanke ko koya abin yake?
To, ni yanzu dai lokacin da ka taho ka ce mun za ka taho, amma baka ce mun ba ga wani abin da Za mu yi hira ba, ka dai ce mun dai za ka zo Mani.
Ban ce ma za mu yi hira ba in na zo. To amma an ce
To kuma Mani gidanku ne. Ni kaga ba zan tambaye ka ba in ce ma me za ka zo kai.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani? To amma kuma Allah subhanahu wataala ya sa ka zo inda nake. Kuma ai ba a rasa nono daga.
Haka suke cewa 'yan magana.
Hausawa sun ce ranar gudu akan tsani gwaiwa.
Eh, gaskiya ne.
Ranar takama kawai abin sha'awa ce. To ta ina kake so in haro ma, me kake so in maka?
Wannan gaskiya. Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da sarkin Tauri na ainihin ƙaramar hukumar Mani, sarkin Taurin Alhaji Umar Babani. Saboda haka da ni da ku sai in ce bari mu ba sarki dama. Sarki, ai yanzu duk ta inda kake ganin kana buƙatar ka fara, kawai fara, sarki.
Ga wani.
Sai ku biyo mu dan ganin abubuwan da sarki zai gwada mu na al'ajabi insha Allah.
Wannan menene ne?
Wannan goro ne.
Goro ne ko?
Eh.
Goro ne.
Eh.
In an saka shi cikin ruwa, me ya kamata yi?
Ya
Bayan goron me ke akwai nan sama?
Akwai magani sama.
Magani ne sama.
Eh.
In an dora shi, me ya kamata yi?
Ya kamata ya nutse.
Ya je ƙasa ko?
Eh.
To. Ka gan shi?
Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Na gan A ga nan, a maganin da ke sama.
Ƙasa ƙasa yake ko sama? To idan za a yi, ka gan shi? Ka gani?
Iko naka Allah. Shi maganin na gana tare to saman ruwa.
To. Ka gan su a nan gurra ne guda?
Na gan su.
To sai kai kanka nan. Idan ka zuba magani, kai haka misali, ka gani hannuna? Ka gani? Ah?
Ah, Na ga baka ɗauko ruwa ba.
To kai sa naka. To ai kai sa naka.
Ko ina in sanya?
Sana.
Iko naka Allah, ni ma ban ɗauko ruwan ba sai.
Kai ma baka ɗauko ruwa ba.
Wallahi ban ɗauko ruwan ba.
To abin da nake so, kullun so nake, kullun ina fata, kullun ina tunani. Yaro, ka nemi magani ga ubanka.
Haka suke cewa.
Uban wani baya baka magani sai suna. Amma biyayya na sa a baka magani.
Sai a ɗauki asirin da kila ba ɗan gida ma a baka.
Wallahi tallahi kowai babu. Ina mai ƙara gaya maka, wallahi ni kaina yanzu zaman nan da muke yanzu, wallahi sai ina bin mu jama'a.
Duk da kana sarki?
Duk da ina sarki.
Baka haƙura ba.
Ban haƙura ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai duk inda ba na kowace hira ina gama, in kana tunanin kai namiji ne, to akwai wani namijin.
Akwai, gaskiya ne.
To kuma sai me kuma yanzu zan maka?
Ban magana. To ai ni sarki, wannan abu ya bani mamaki. Ni yanzu sarki, wannan da na ga, to wai ni ya aka yi wa sarki na zuba ruwa na ga, wai ya aka na tsoma hannu na cikin ruwa na ga ruwa bai ya aka na tsoma hannu na cikin ruwa kuma na ga hannu na bai ebo ruwa ba?
Wani abu ne daga Allah. Ai magani ne, magani ne gona yaro.
Ban magana.
Sai dai ina ga yaro bai san shi ba.
An ce rashin sani ko?
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya. Babban magana.
To sai dai kuma ta ke ce ta yanka ta. To wannan ko kuma ba ta yankuwa.
Iko naka Allah. Kuma gashi bata yankun ba, sarki.
Ah?
To yanzu tsaya. Sarki, ai na ga wannan takardai. Duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wannan.
Eh.
Amma ya aka ita wannan ta yanku kuma ita wannan bata yanku ba? Ko sirri ne abin?
Ai abin daga mai inda lahi ne. Ina ƙara gaya ma.
To amma sarki, mun ga kuma ka lasa ta ita wannan, ka lasa mata miyau.
Eh.
Kuma still dai da ka lasa miyan, ai ba ka ƙara lasa miyan ba, ka yanka wancan ta yanku kuma amma ka yanka
Wannan ya wadatar. Wannan wanda ne maka ya wadatar.
To shi za a bada umarni kenan, in an so ya yanka, an so ya yanka.
Aha. Ya danganta ga yanayin abin da ke raina.
Mani garin ɗan sarki, an ce wai kai baya gagara a gaban ku.
Eh?
An ce ƙasar gabas, an ce kowa ɗan tauri ne.
To haka dai suke hidi. Amma taurin ai wane da wane ne.
Kayya. Babban magana.
Sai mi ne.
Kayya.
Ai na baka reza ran nan ko?
Iko naka Allah, ka bani rezar nan sarki. Na ga abin mamaki, rezar nan ko da ta gida da ta kasa yi alƙalami ta yi. Kuma wani ga sabuwa ce fil sarki, cikin kwalinta aka hiddo ta. Amma na ta na kasa yi alƙalami da ita.
Yanzu ma dan baka gaya mana ba. Da sai na so gaban ka zan kware ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ganta.
Eh.
To kamar ran nan.
An riga ita ma an sallama kai hinta.
To ko a gwada ma?
A'a.
A'a, sai a gwada ma daga gare ka.
Sarki, ai Ai wannan gani ne ana ta'arif sarki.
Daga gare ka.
Ai an riga an gwada.
Ka to da
Yau bayan ma wannan abin da ban mamaki sarki. Akwai wani wasa da muka je a tsage wanda mun kawo masu kallo wannan wasan. Wani sarki, yaran nan abin ya ban mamaki. Ga ido wani kana sa yaran nan rezan nan.
Eh, ko kai yanzu ina isa ma.
Kuma a sarki, ni ai ina so in koma wurin kullu lahiya lau.
Wallahi lau ba.
Kuma abin da ban mamaki sarki, naga wai yaran nan, to ai su ba ƴan mani ba ne ba, bari a ce sun sha ruwan tafkin kunu.
Na ce ma abin da jini ne. Duk lokacin da abin zai yamutsa, a ce ma yau Yawwa.
abin ya hau bisa kai.
To ai abin daga mai inda lahi ne. Kuma shi an ce gado girman Allah.
Girman da gaskiya ne.
To mu wani abu ne tun cikin jinin mu can, tun daga iyayenmu ake ta yi.
Na'am.
Ake ta yi. Ake ta yi. Kuma har ta kai ga gamu gari mu har yanzu ma ban bari mu, muna ta yi a wurin wasu al'umma muna nema.
Sarki, yanzu abu na kusan ƙarshe-ƙarshe. Idan misali, tunda yanzu muna ganin cewa ga babbar sallah tana ta yi, kuma insha Allahu muna fata masu kallo ku biyo mu bashi, in Allah ya kai mu ranar barikin babbar sallah, in muna raye, insha Allahu za mu kawo muku sarki a cikin Government House, za ku ga abin da sarki zai yi. Sarki, akwai wani tanadi da kai mu a wannan rana ko bari za mu yi sai rana ta zo mu gani?
Bari sai ranar ta zo. Akwai tanadi insha Allah. Insha Allah.
Masu kallo, ku biyo mu dan ganin wannan tanadi da sarki ya mamu. Sarki, abu na ƙarshe, duk da dai ni yanzu al'adar wannan shiri kowa ya sani, in muka shiri mukan roƙi magani, amma sai in ga kamar abin kunya ne yanzu in roƙi magani a nan gidan. To amma dai na taho da mai gidana. Ban sani ba yau shi zai karya wukan nan koko ni zan karya ta koko dai, dan ya kamata dai mai gida yau shi ma ya yi bankwana da kai.
Kai ka karya.
Ni na karya.
To mai gidanka zai karya ta.
La ilaha illallah, yau shi za a baya karya.
Shi zai karya ta.
To oga, kamata
Bayan ya karya ta ma rezan nan ma sai ta hau bisa kan shi.
La ilaha illa, a'a, ka haka yake mai gida.
Ba damuwa.
Oga, to shikenan, ai ka bar kyamar nan ka matso kusa a ga ikon Allah.
Eh.
A tabbatar da yau na taho da mai gidana. Kuma mai gidana shi ma ya zama dan tauri.
In Allah ya so.
Oga, bismillah, taho kai ma mu gani yau in Allah ya so yadda kai ma ila ake cewa shi ma kakashi ta yanke saka, ta yanke saka ko ake cewa.
Insha Allah. Ta. Ya sunan shi ma?
Aliyu.
Aliyu.
Aliyu Ramos.
Aliyu Ramos.
TV.
TV. Wannan wuka ce. Idan ka so ma haka.
In ya buga ta.
Ka girgiza ta da ƙarfi, tana iya ta kare. Idan ka so kana iya kama haka ta kille.
Sai yadda yake so yi.
Eh, amma sai abin da Allah ya yarda daga ciki. Dan bayin mu ba ne, bayan Allah ne.
Maganin daga Allah yake.
Wannan daga min inda Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
Bismillah.
Kayya.
Babban magana.
Ka girgiza ta da ƙarfi in to ba za ni ina ansa ne.
Haka haka za ka kama.
Ai da
Ai na ga girgiza da tsoro tsoro Na ga girgiza.
Shi
Ai abin da ban saba ba.
Eh, gaskiya ne. Kai, babban magana. Alƙur'ani shi ma oga ya zama ɗan tauri.
To sai wannan. Kaga wannan?
Iko naka Allah.
Ina ma rezan da.
Kayya.
Ba na hannunka.
Ban magana.
Kaka yau gani nake kamar kana
Yana ɗare ɗaya ta oga wannan sarki kai ko reza hau sarki.
To
Allah hore mata kai. Iko naka Allah. Ta zama tashi.
Ka ta can. Yayi alƙalami in tana yi.
La ilaha illallah.
An ce Hausa. Insha Allah.
Maza an ce a nemi magani saboda bakar rana. Sarki dai ya ce maza in suna shirawa su shira. Shiri kuma an ce baya son wargi. To kamar da kuke gani dai ga mu a wannan gari na a'a yau sarki na ga wannan ta hita ran nan girma. Iko naka Allah. Ta shi bai da mata ni ya kamata ka ƙara lissaho mu sarki. To kaga ɗaya wannan kaga ta uwar gida ce. Kul ga tata. Wannan ga ta yaya. Wannan ga ta Fatima. Wannan kuma ta to ga guda biyu, ga ta Aminatu ga ta Rahama. To wannan ina ga ita ce tawo. To sarki muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Amin dan
Amma sarki ne abin da yake bani mamaki. Wasu alluran nan ko da lokaci aka buƙace su suna kusa.
In Allah yarda. Amma sai in
Ai na ga ba wai na ga kawai kamar ba wani cikin shiri kake ba, kawai duk sanda ga dama alluran nan suke zuwa.
Fitowar ta da gani. Ban san giya akai ba.
To ai daga mu al'amuran mu mun bar wa Allah ikon shi. Duk abin da Allah subhanahu wataala muka dai kudurta garan mu, Allah zai yarda da nashi ikon.
Haka.
Mu ba jahilci cikin rayuwar mu. Mun san duk wani abu ne daga min inda Allah. Duk kakan so ka yi abu, Allah in bai yarda ba.
Bai yiwa.
Ba zai yiwu ba. Kakan so ka yi in ya yarda cikin lokaci ne. Ai kun fa kun ce da ya ce a zama Sai a zama.
sai a zama. Haka. Sarki, abu na ƙarshe, akwai mutum biyu a wannan ainihin ƙaramar hukuma ta mu ta Mani. Na farko dai, me zaka ce game da wannan sarkin yaƙi na Durɓin Katsina?
Bishir Tama.
Eh.
Allah akbar.
Mai gidanmu ne shi ma.
Ni ma mai gidana ne kuma amini na ne.
Na'am.
Bishir Tama, Allah ya sani duk Mani bani da aminin da ya wuce shi, shi ma baya da aminin da ya wuce ni.
Na'am.
Ya shiga gidana in shiga gidan shi, ya yanke min hukunci gidana in yanke mai hukunci gidan shi.
Na'am.
To mai kowa mai komi, Allah ya albarkaci Bishir Tama da jama'a iri daban-daban.
Haka.
Kuma Allah bai sanya ba shi yana son ya tara abin duniya bane ba, shi ya sanya
Gaskiya. Ai abin shi na badawa ne.
Abin shi na al'umma ne.
Abin shi na badawa ne.
Inda duk zai je in Allah ya so ya yarda to sai an buɗe mashi wuri.
Haka.
Inda kuma duk zai je ba magana bakunta. Shi Allah ya albarkace shi, hannun shi ba lankwashe yake ba kamar na 'yan dambe, dunkule yake, a buɗe yake.
Buɗe yake.
Yanda ka san ganyen rogo haka yake.
In dai aka haɗu sai an lasa.
Insha Allah. Haka Bishir Tama.
Sarki, a ƙarshe wani fata kake yi ma mai gayya mai aiki Alhaji Umar Babani?
Fatar da nake yi ma Alhaji Umar Babani.
Na'am.
Ala kulli halin ina ma Babani, mai girma Umar Babani, fatar Ubangiji Allah ya sa ya gama lahiya. Allah ya ƙara mashi lafiya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya tabbatar mashi da abin da ya sa kan shi, ni kuma Allah ya tabbatar mana da abin da ya sa kaina.
Na'am.
Kullum ina fata Allah ya mashi sutura, ni kuma Allah ya tabbatar mana da abin da na sa kaina.
Na'am.
Kullu yawmin ya mana addu'a in zan je ce Ubangiji Allah shi kiyaye.
Na'am.
Addu'a shugabanni tana bin talakawansu.
Haka.
Allah wadaran shugabanni tana bin talakawansu.
Na'am.
Shi ya sanya ni kullu yawmin daɗi nake ji, murna nake ji, zallo nake yi in ƙoƙari in ga na samu na kai inda yake.
Haka. Sarki, muna godiya. Masu kallon mu, Jamilu Bauchi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani ga mu tare da sarkin tauri na wannan karamar hukuma ta Mani. To insha Allah ku biyo mu sannan a hankali a ranar barikin babbar sallah don ganin abin da sarki zai zo muku da shi insha Allah. Sarki, muna godiya.
To masha Allah.